Makara.
A to.
Me yasa ba su zo da wuri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa maza da mata, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kuna magana ɗaya daga cikin ambassador na Funding Naira, wato Ƙauran Mata. Zan ƙara yin wani bidiyo. Wannan bidiyon zan yi shi ne ga mutanen da suke yin complain akan cewa ko sun biya kuɗi ba a ba su account ba, ko account ya sauka, ko suna so su request ɗin payout, ko wani makamancin haka. So duk inda kake kallon bidiyo na a kowane platform nawa, ka duba a bio ɗina akwai number, kai mun magana, ka tura mun matsalar ka, in duba an ga mai abin da ya dace, sannan in tura su su duba ma matsalar ka. Sannan kuma dan Allah, duk wanda ya san ya breaching account, kada ku yi mun abin da kuke. Mutane mu ɗan uwan na Hausawa suna nema su bani matsala, saboda har mutanen kamfani suna cewa wai me yasa duk mutanen da suke tahowa daga ɓangare na sai su ga abubuwan da suke faɗa da abubuwan da ake dubawa ba daidai bane. Bara muku misali za ku gane. He mutum ya zo ya ce na sai account ɗazu, na tura masa da kuɗi, amma ba su turo min da account ba. Amma abin mamaki, idan aka duba transaction ɗin, sai mu ga yayi shi tun kamar sati 3 da ya wuce, kuma an tura mai account, ya yi breaching ɗin account ɗin. In ya zo guna ya turo detail ɗin daban, ya tura wani detail ɗin nashi daban. Abin da yana ja mutane confusion, su har ma ya ja masu kamfanin sun soma tunanin wai yaya mutane na ko kamar ba mu da gaske gaske ko wani ma kamar makamancin haka. An ka san kai breaching ɗin account ɗinka, da Allah ka ce mana kai breaching ɗin account ɗin naka. So by the way, yan uwa, duk wanda ke da wani complaint, ku kasance da ni, Ƙauran Mata Peace Ambassador.